Zaka ga sun nuna cewa mutum na farko za a bashi coins 1,500,000, wanda ya kai kimanin dala 15 kenan. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai sama additional coins, wato ƙarin coins kenan, a cikin application ɗin da na kawo muku mai suna Cashzine. Idan ba ku manta ba, application ɗin Cashzine application ne wanda ake karanta labarai a cikin shi da dai sauransu, kuma za ka riƙa samun coins a ciki, wanda coins ɗin da ka samu a cikin wannan application ɗin na Cashzine za ka iya ka fidda su zuwa cikin account ɗinka ko kuma ta hanyar fiddawa ta crypto. So da haka dai kawai ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Zan nuna maka yadda zaka samu ƙarin wannan coins ɗin a cikin application ɗinka na Cashzine. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko, kamar yadda kuke gani yanzu, za mu je mu shiga cikin application ɗinmu na Cashzine. Gashi nan kamar haka. So wanda bai san application ɗin Cashzine ba, zan ajiye muku link ɗin da za ku ɗauko application ɗin Cashzine a description. So amma idan ka danna link ɗin kamar haka, ba zai wuce da kai ba, zai nuno maka nan wajen. Zaka zo zaka kwafa wannan code ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga wani jan code nan. So zaka danna shi. Ok, so I'm sorry, na kawo shi nan wajen. Zaka danna shi ne tun a can wajen, zaka yi copy ɗin shi kamar haka. Daga nan sai ka shiga download now domin ka je ka ɗauko application ɗin Cashzine. Zaka ga sun nuna maka cewa zaka samu coins 800 idan ka ɗauko shi. So idan baka taɓa ɗaukowa ba kenan, idan ka ɗauko, bayan ka kwafa wannan code ɗin da na nuna muku, zaka shigo nan, zaka yi login da email ɗinka, zaka zo nan inda aka sa enter invitation code, sai ka sa wannan code ɗin wanda na gaya muku mutum zai kwafa idan ya danna link. So za ka yi copy ɗin shi automatically. Kana shigowa nan za ka yi pasting ɗin wannan code ɗin. Ga code ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu. So kasancewar ni yanzu na riga na yi submitting ɗin code ɗina, za ku ga gashi nan sun nuno cewa na sa code ɗina. So kai ma wannan code ɗin za ka sa shi, wanda kana sa shi kana yin register za su baka coins guda 8,000. So idan mutum bai sa wannan invitation code ɗin ba kenan, shine zai sa domin ya samu wannan garaɓasa coin ɗin. Idan kuma ka sa invitation code, so shi kenan kuma ba za ka ƙara ba. So hanyar da mutum zai ƙara samun wannan coins ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, da guda 200,000 da something, wadda idan ka lissafa su a lissafi za ka ga sun kai kimanin dala 2 kenan. So dala 2 kuma wajen naira 1,000 kenan da 'yan kai dai a kuɗin Najeriya. Sannan kuma idan ba ku manta ba, na nuna muku hanyoyi da yawa da ake samun coins da wannan application ɗin na Cashzine, wanda duk coins ɗin da ka samu zaka fidda su ko ta katin kira ko kuma ta kuɗin crypto ko kuma ta banki dai da sauransu. So idan kana son ka samu kuɗi da shi sosai, zaka shigo nan inda aka sa hot ɗin nan, sannan ka shiga wajen labarai ka karanta labarai. So a lokacin da kake karanta, zaka ga sun sa maka wani coin a nan gefe. So wannan coin ɗin, yanayin karanta labaran da kake yi, zaka ga wani abu yana zagayawa yana cikewa, zaka ga sun baka coins, sai ka danna shi domin ka karɓi wannan coins ɗin. Kana karantawa kana ƙara samun coins da yawa, kana karantawa kana ƙara samun coins da yawa. In dai ba za ka gaji da karantawa ba, su ma ba za su gaji da baka coin ɗin nan ba. Sannan kuma sai ta hanyar invitation. So amma kuma banda hanyar invitation, akwai kuma wata offer ta musamman wadda suke bada coin guda 800. Idan muku manta ba, na gaya muku cewa sukan kawo offer kala-kala wadda mutum zai samu coins. So kamar yadda kuke gani, sun rubuta a nan free naira 800. Hakan yana nufin kenan za su baka coins guda 200,000, wanda ya kai dala 2 kenan. So su sun lissafa shi a 800, amma idan a naira ne ma ya wuce haka. So hanyar da zaka samu wannan abin, zaka shigo nan inda aka sa invite ɗin nan, sai ka duba daga sama, ga guri nan inda aka sa offer daga can sama. Idan ka janyo daga nan wajen, zaka ga inda suka sa get 800 naira. Daga nan ɗin nan inda aka sa time limited bonus. Kasancewar ni yanzu wannan account din na riga na yi collecting din wannan coins guda 200,000 nan, so shi yasa za ku ga yanzu ya nuna min, bai nuna min shi gaba ɗaya ba a nan wajen. So amma kai idan ka zo, zaka ga inda aka sa zaka samu naira 800. So zaka zo daga nan ɗin nan inda aka sa alamar me kamar haka, sai ka ɗauki screenshot ɗin shi kamar haka. So kana ɗauka, sai ka dawo inda aka sa invite ɗin nan, sai ka sake komawa wajen offer. So idan ka danna alaman wajen, zaka ga ya nuno maka cewa get it now daga ƙasa. So kana danna wannan get it now ɗin, zai nuno maka ka danna task details. So zaka ga 'yan sakanni a nan ƙasa, sai ka bari su gama. Idan ya gama, kai tsaye za ka ƙara shiga inda aka sa get it now kamar haka. So Amma saboda wannan daban yake da wancan, wancan zai nuna maka gurin da zaka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin da ka ɗauka. So kana ɗaukar wannan screenshot ɗin, kana danna shi, zai kai ka kan gallery ɗinka, sai ka ɗauko wannan screenshot ɗin da ka ɗauka, kawai sai ka danna musu alaman submit. So zai nuna maka cewa yayi submitin lafiya lau. Daga nan ko da ka sake dawowa wannan gurin inda aka sa ka sama a bar ka sama ₦800 ɗin, idan ka koma zaka ga nuna maka cewa yana under review ne. So yana wannan under review ɗin, da zarar sun yi review za su sa maka coins guda 200,000 a nan, wanda a lissafi ya kai kimanin $2. Misali, in ka shigo nan ɗin inda aka sa cash out kamar haka, so zaka ga dala biyunka a nan sama, wanda idan ka so suna kaiwa $4, zaka iya ka fidda su ta USDT. Hanyar da za su kai $4 din shine hanyar da zaka ci gaba da karanta labarai kana samun coins, ko kuma kai inviting. Shi ma hanyar inviting wata hanya ce ta daban wadda zaka shigo inda aka sa invite, sai ka zo nan ka danna click here to invite, ko kuma kai copy din code ɗinka, wanda duk wanda ya rijista idan ya zo ya sa code ɗinka kuma ya zo ya karanta labarai ya samu coins, za ka ga cewa za su baka coins guda 4,000. Idan ya ƙara samu sosai su baka guda 6,000. In ya ƙara samu sosai su baka guda 10,000. Duk za ka ga sun yi wannan bayanin a nan ƙasa. So at least za ka iya ka samu coins guda 20,000 da duk mutum ɗaya da ka gayyata. Shi kuma wannan process ɗin da na nuna muku, wannan wanda zaka ga sun rubuta maka ₦800 ɗin, wanda zaka ɗauka screenshot na nan wajen dashboard ɗin nan naka, shi kuma zaka samu coins guda 200,000 da shi. Sannan akwai wani ranking event da ake yi. Misali, idan ka shigo nan zaka riƙa ganin hoton wasu mutane. Shi wannan ranking event ɗin abu ne wanda idan zaka iya gayyato musu mutane da yawa har ka shiga cikin mutane na biyar na farko da suka fi kowa gayyatar mutane. Misali, ga su nan, ga wani Samu Abdullahi Salisu, Sa'idul something, gani Abdul Fatah, ga kuma wani Yahaya. So idan ka shiga ko na nawa ne ciki, akwai wata kyauta da za su ba da. Misali, idan na danna nan inda aka sa rules ɗin nan, zaka ga sun nuna cewa mutum na farko za a bashi coins 1,100,500, wanda ya kai kimanin $15 kenan, wanda ya zo na farko kenan, wanda ya fi kowa. Sai kuma na biyu za a bashi coins guda 800,000, na uku za a bashi coins guda 400,000, na huɗu coins guda 200,000, na biyar kuma coins guda 100,000. So wannan shine abin da za su ba da. Duk da na ga bai kai wancan na baya da suka ba da ba. A kwanakin baya ma sun yi wani wanda mutum na farko da ya sai da suka bashi coins guda miliyan 3, kuma guarantee wannan coins din sun ba da shi. So idan kana son ka gane sun baka wannan abin da kai submitting ta nan wajen, kawai ka riƙa duba nan ɗin nan wajen record ɗin nan, zaka ga bayanan duk wasu coins da ka samu daga nan setting inda aka sa income. Misali, za ku ga gashi nan plus coin 100, plus coin 100. So idan na zo na danna wannan date din, shi kuma daga jiya kenan, za ku ga ga wasu coins nan guda 200 sun samu. Za ku ga sun nuna completed task free ₦300 free to collect. Hakan yana nufin kenan wannan screenshot din da na submitting shine suka samun wannan coin din, amma a wannan account din kenan. So kasancewar wannan wayar ba ita ce wayar da na buɗe ainihin babban account ɗina da shi ba, so wannan na yi muku misali ne da shi. Amma a ainihin wayar da na san na buɗe babban account ɗina, so da zan nuna muku shi ta hanyar inviting da kuma karanta abubuwa da tara coin sosai. Na tara coin sosai wanda kuma na da kuɗi da shi sosai sosai. So kai ma za ka iya ka tara sosai ka fidda. Amma dai main abin da zan nuna mana shine wannan: ka ɗauka screenshot ɗin nan ka tura musu ta hanyar wannan gurin inda suka sa za su baka 800, za su baka kuɗi a kimanin ₦1,000 da wani abu, wanda shine coins guda 200,000 kenan. Sannan kuma idan ka gayyaci mutane za su ƙara maka coins. Idan ka shigo cikin mutum biyar na farko da suka ƙara samun a da suka ƙara da suka fi kowa gayyatar mutane, su za a nuna maka cewa ka yi musu magana ta WhatsApp. Za ka ɗan danna wani alaman button a nan wajen, za ka je ka yi musu magana ta WhatsApp, za su ƙara maka wannan coin ɗin da suka ce za su ba da. Wannan ranking event kenan. Sannan kuma akwai coins da za ka samu ta hanyar karanta labarai, shi kuma wannan free ne. Sannan kuma a koda yaushe in dai za ka shigo ka karanta za su baka coins. Suna son ne ka shigo kawai ka ci gaba da karanta labarai da dai sauransu dai. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.